Ya za a yi littafi na shida. Dukkan yabo da godiya su tabbata ga Allah mahaliccin kowa da komai. Allah kai daɗin tsira a bisa shugabanmu annabi mu annabi rahama annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam da ahalinsa da sahabbansa da ma waɗanda suka bi shi a tafarki madaidaiciya daga yanzu har zuwa ranar tashar kiyama. Littafin ya za a yi littafi na shida. A littafin da ya gabata, idan ba ku manta ba, mun dakata ne daidai inda a daddafe ya samu NCE. Tun da dai ya karɓi takardunsa ya ajiye su, sai ya fantsama tafiye-tafiye, musamman ma kudu ƙasashen. A can ma yake harkan gwangwami, yana harkan gwangwan kwalabe. Allah kuma ya sanya masa nasibi, ya haɗu da wani mutum, duk da ma mutumin Kirista ne, shi ya kai shi ma wani kamfanin sarrafa ƙarafuna a Lagos, suka haɗa gwiwa da shi suke harkokinsu a tare kuma suna samun alkhairi. Idan ba ku manta ba masu saurare, a littafin da ya gabata a wuraren ne muka dakata, yanzu kuma za mu ɗaura kamar yadda na sanar da ku. Kamun nan mu ci gaba, kar ku manta ku danna subscribe, kana ku danna like, sannan ku yi comment a sabuwar channel Sadiq Namiji One da nake da shi, wanda littafin nan yake. Ko da ma ba nan, a ki je ki searching domin ki samu littafin, wanda tsohuwar channel ta samu matsala, mun dawo kan wannan channel ɗin. Zan yi shaidarsa ta fanni na kula da iyaye, domin dai yana hidima musu sosai, yana bakin ƙoƙarin shi. Idan baya gari, duk wani wata yake tura musu kuɗi ko kuma ya tura musu aike da wasu abubuwa. Kusan ragamar gidan ma gaba ɗaya yanzu ta dawo hannunsa. Ba shi da ganin ido, sannan ba shi da mugunta. Idan ya samu kuɗi sai cimar gidanmu ta sauya. Hakan yana ƙona zuciyar Baba Hama, dan dai kan babu yadda za ta yi da shi, tunda dai halinsa yana da kyauta da rashin ganin ƙyashi. Ita kuma mahaifiyarsa bata buƙata ya rinƙa aikata haka. Wannan shine abin da ya shuɗe a baya. In ba ku manta ba yadda labarinmu ya ɗauko, to wannan shine tushen labarin. Yanzu mu koma kan gundarin labarin. Cikin bacci na ji maganarsa a kusa da ni, yana ta tashi na ta hanyar jan kafata wacce ma ta yi tsami sosai sakamakon yankewa da na yi. Zaune na miƙe na janye jikina ganin yadda ya kusance ni. Me haka? Na faɗa gabana yana faɗuwa, don har ga Allah a tsorace nake da shi, saboda ɗakin da duhu, ga tokar kuma tana bacci. Tsoro nake kada ma ya yi mini iskanci, tunda dama ba hankali ne da shi ba, kuma halinsa ne iskanci. Ya ce, magani na kawo miki, amma ki haƙuri, na yi dare ban kawo miki da wuri ba. Tsaki na ja tare da cewa bana buƙata. Na koma na kwanta ina rufe ƙafafuwana. Ya saka hannuwa ya cire zanin da ke jikina. Ƙafar ya janyo yana haskawa da fitilar wayarsa. Wai me haka ne? Na faɗa da ƙarfi da kuma fargaba don ganin yadda yake shafa min dunduniyar ƙafata. Tokar cikin bacci ta ambaci sunana. Jamila, menene? Fashewa na da kuka, na cire ɗan kwalin kaina, na jefar da shi, sannan na yi saurin zuge zip ɗin rigata, na saɓule wuyan ƙirjina ya fito, dama ba na sa rigar nono idan zan kwanta. Cikin kururuwa na ce, Bahago ne ya shigo yana tattaɓa mini jiki har ya cire mini riga. Zumbur ya tashi daga kusa da ni ya matsa can gefe. Tokar ta kunna fitilarta mai hasken gaske. Duk gaggawar da ya yi wurin fita daga ɗakin sai da mata ga gilmawarsa. Fargaba na gani a tare da ita, sai haske ne, sai haska fitila take ta yi tana ta haska ko ina. Jikina na maƙyarƙyata na ce, bai yi mini komai ba, bai yi mini komai ba. Ina gyara wuyar rigata, ya tattaɓa ni yake yi sosai, kuma dama ma ba wannan ne ma karo na farko ba, ya jima yana zuwa yana tattaɓa min jiki. In na tashi na mar magana sai ya ce in yi haƙuri. Ta rarrafo kusa da ni, don Allah ki rufa masa asiri, dan uwanki ne. Idan ma kika tozarta shi kamar ma kin tozarta kanki ne, kuma zuri'ata za ta shiga bakin duniya, za a shafa mata bakin fenti. Ki yi mana sutura, kada ma ki faɗa wa kowa, mu kashe mu binne, kin ji ko? Dariya ta kusa kubce mini ganin yadda ma take kaskantar mini da kanta tana ta roƙona. Cikin zuciya na nace, ashe ma akwai abin da zai firgitar da matan nan dama, ashe duk abubuwan da take nan dama akwai abubuwan da take jin tsoro su fita waje a ji. A'a wallahi ni ba zan iya shiru ba, domin wannan lamarin dole ma manya su sani, a yi wa tufkar hanci. Haka kawai ba zan zauna ya cutar da ni ba, tunda dai idanuwanki ya nuna miki gaskiya, ai ba za ki ce an yi masa sharri ba yanzu kan ko? Gashi iskancin nasa ma har cikin gida ma ya zo ma yana cire min riga yana taɓa mini ƙirjina. Gaskiya sai na faɗa wa kawu Sammani, kuma na gudu wurin mahaifiyata. Wallahi in har ba za a ɗauki mataki ba, to wallahi ni kan guduwa zan yi wurin mahaifiyata, ba zan zauna ba. Kalin ma ina zaune kawai ya zo ya danne ni da ƙarfi. Kuka ta fashe da shi, ta riƙe hannuwana a lokacin ina jin yadda jikinta yake karkarwa. Mijina, majina na zurara a hancinta, kuma kun san cewa tana da mura. Ta ce, Jamila, kada ki yi mini haka, ki rufa mini asiri don Allah, kada ki faɗa wa kowa maganan nan, kuma ma kada ma ki gudu ki bar ni.
Ai ido na ya nuna mini komai, kuma na yadda ba a yi masa sharri ba. Ki yi haƙuri, insha Allah zan ja masa kunne. Ganin yadda duk ta bi ta fita daga hayyacin ta yasa na ce shikenan, na haƙura, amma ki ja masa kunne, wannan ya zama na farko kuma na ƙarshe. Idan ya sake kwatantawa to wallahi sai na faɗawa kowa ma ya san abin da ke faruwa. Da sauri ta ce insha Allahu rabbi zan ja masa kunne. Ki kwanta sai da safe. A'a, bari na kwanta kusa da ke, tsoro nake kada ya dawo ya haike min. Dariya magana ta bani, cikin zuciya na nace shikenan kwanta. Ai kuwa ta rakuɓe jikin shimfiɗa ta har ma ɗaura hannuwanta akan cinyata. Tausayin ta ya rufe ni, ashe tana ƙaunata tunda take gudun abin da zai cutar da ni. Sai kawai na ji hawaye sun kubce mini. Na saka hannuwa na rungume ta sosai, haka bacci ya kwashe mu a tare muna tare da juna. Kada ku manta littafin ya samu rubutu daga Binta Umar Abbale wanda ni Sadiq nake karanto muku. Washe gari da safe muna karya kumallo ta dinga roƙona akan na yi shiru ma da maganar kada na faɗa wa kowa, domin dai idan na rufa masa asiri kamar ma kaina na rufa wa asiri, kuma insha Allahu za ta tsawatar masa. Ni har ga Allah na ma manta da abun da ya faru. To ganin yadda ma duk ta tayar da hankalin ta ya sa ma na yi mata alƙawarin babu wanda zai ji maganar, zan rufa masa asiri kamar yadda ta buƙata na rufa masa asiri ɗin. Muna gama karyawa na haɗa kwanuka da kofuna da duk abubuwan da muka yi amfani na kai gurin wanke-wanke. Ina ƙoƙarin janyo ruwa da zan yi amfani da shi na ji motsi a banɗaki. Da ɗaga kaina na yi muka da idanuwa ya fito da bokitin wanka hannuwansa, saurin ɗauke kaina na yi ina mamakin yadda yawan wanka da yake da sassafe. Ban ce masa komai ba, na matsa masa hanya don ya wuce. Sai ya ajiye mini singileti ɗinsa da hankici guda biyu wai na wanke masa. Ko kallonsa ma ban yi ba, na ci gaba da jan ruwa a rijiya. Cikin masifa kamar ubana ya ce, ko ba kya jina ne? Fuska turɓune. Na ce gaskiya ba zan iya wanke wannan singiletin ba, don wani irin wari take, ga dauɗa kamar ma ba daga jikin ɗan adam ya fito ba. Ke? Ni ne ƙazami? Ya faɗa yana tsantsare ni da manyan idanuwansa da suke a kullum a lumshe. Shiru na yi masa na fara wanke-wanke na. Ba na tsammanin zan iya taɓa singiletin ma domin dai ya ajiye ta a wurin, kuma ni wallahi ba zan taɓa ba domin tsami take. Gurin ya bari kamar minti 2 ya dawo da wasu kayan a hannunsa. Ya zuba ruwa a bokiti, ya zuba kayan a ciki, ya zazzage kilin, ya kalle ni, ki wanke mini su duka zan baki 200. Dariya ya bani, na ce ko 2000 za ka bani ba zan taɓa najasanka ba. Ido ya tsira mini yana kallo na, gabana ya fara bugawa don ma na riga da na san halinsa. Da saurin hannu zai iya buge ni a wurin. Ai kuwa kafin na yi aune na ji saukar hannuwansa a jikina. Ihu na kurma na kwashi ruwan kumfa da dattin majina da dattin abinci kai na watsa masa a jiki. Ba zan wanke ba ɗin. Kai aikin me kake yi ma da zaka ce wai lallai sai na yi maka wanki? Matan gidan suka firfito kowa, tokar mata leko daga ɗakinta tana faɗin Bahago, kada ka sake dukanta ranka zai ɓaci, kuma ka zo ina so na yi magana da kai kafin ma ka fita. Mari ya kai wa fuskata ne saurin gocewa, mahaifiyarsa ta janye shi daga gurin. Baba Iyame ta riƙe hannuwana tana ta rarrashi na domin dai a lokacin ni ma na fara rarume-rarume na makami da zan ɗauka don na ƙwaci kaina, domin wallahi tallahi ba abin da Bahago zai yi a yanzu na ƙyale shi, sai dai in bana numfashi ko bana motsi. Faɗi take yi, ki bari, ki bari, ki bar ganin gantsamemiyan Bahago ya fi ƙarfinki tun ba yau ba, kin ma kasa fahimta. Duk lokacin da rigima ta haɗa ku sai ki dinga yin cewa za ki faɗa da shi ko kuma za ki rama duk abin da ya miki. Me amfaninsa? Eh, ba kya samun nasara ko kin ce za ki rama. Ki daina biye masa idan ma ba su kike ƙarasa zubar miki ma da sauran haƙora da ke bakin ki ba. Me amfanin rigima da wanda ya fi ƙarfinka? Haba Jamila, kullum a nan gidan ba abin da ba ma miki na cewar ki daina, ki daina. Duk lokacin da ya zo yaƙin abubuwansa ki masa shiru, ko kuma in abu ya haɗa ku ki daina cewa za ki rama. Ƙarfin naku ɗaya ne? Eh, ƙarfin ku ba ɗaya ba, amma sai ki rinka haƙiƙan cewa ke lallai lallai sai kin rama abin da yake miki. Kuka sosai nake yi, nace Baba Iyame, na tsane shi wallahi, ba na so na buɗe idanuwa na gan shi. Ina ganin zan gudu ma can dangin mama na na huta da wannan masifar. Ni wannan rayuwar gidan ta ishe ni, ta ishe ni, ta ishe ni. A'a, ba za a yi haka ba. Addu'a za ki tsananta, Allah ya kawo miki mijin aure shikenan ki huta. Amma ni kaina bana sha'awar irin rayuwa da kike yi a gidan nan. Rungumota ne a jikina ina jin wani irin ƙaunarta. Ita ce kawai mai rarrashi na a gidan sai Anti Hamida da ita ma take iyakar bakin ƙoƙarinta. Tokar ta rarrafa har bakin ƙofar ɗakin Baba Iyame ta dinga zazzaga mata rashin mutunci. Wai to me rayuwanta?
Me ma ruwanta ma da shiga ma sabgar dangi da ita aka auro, shine ma za ta sa musu ido, tana zuwa tana zuga wani tsakankanin dangi da dangi, tana zuga ni, ai ba amfanin zuga ni da take yi. Baba Iyame dai ta yi mata shiru har ma ta ƙaraci cin mutuncinta, bata ce mata komai ba, domin in ta ce za ta biye ma Tokar, haƙiƙa tufkar a'a ba za a yi wa tufkar hanci ba. Ko da na shiga ɗaki ban saki fuskata ba don ganin sa a zaune suna magana da Tokar ɗin. Tsallake su na je na kwanta tare da fashewa da kuka mai ƙarfin gaske. Ita da shi duk suka zuba mini idanuwa. Tokar jikinta ya fara karkarwa, ita dai tsoronta kada na tona wa ɗan lelenta asiri. Ashar ya lailayo. Jikinsa yana rawa yake faɗin, "Ni za ki wa sharri don uwarki?" Zumbur na tashi zaune tare da cewa, "Ba dai uwata ba, kuma kai baka isa ma ne maka sharri ba, mazinaci fasiki, Allah ya kare ni daga sharrinka." Ya dinga kallo na na ciccije bakinsa, ya sake lailayo wani ashar ɗin ya ce, "Menene abun sha'awa tattare da ke da har ma zan biyo dare ma na yi miki wani abu? Ko da nake neman mata masu irin siffarki ba sa ma bani sha'awa. Yar iska mummuna, ai da wuya ki samu mashinshini." Maganganunsa kaf a kunnen Kawu Sammani, ya fitar da hannuwa ya dinga gaura masa mari. Ita kuwa Tokar sai kuka take da majina a ɗan kwalinta. Faɗi take, "Shikenan kuma zuri'ata za ta shiga bakin duniya, ya Rasulallah ka zo da kanka ka ba saƙo ba." Faɗi take, "Shikenan kuma zuri'ata za ta shiga bakin duniya, ya Rasulallah ka zo da kanka ba saƙo ba." Duk da halin da nake ciki na damuwa sai da dariya ta kusa kubce min ganin abin da Tokar take ta yi na sambatu. Kawu Sammani ya kalle shi da jan idanuwa ya ce, "Kul hawainiyarka ta kiyayi ramata wallahi. Idan za ka yi zinarka ka je can waje ka yi, domin dai ni tuntuni ma na cire ka daga cikin zuri'ata, na sallama wa duniya kai. Duk abin da kake ganin shine daidai da rayuwarka to ka je ka yi, amma kada ka kuskura ka je ka keta mini alfarman yarinya. Idan kuma ka kuskura wallahi sai na tsine maka ka lalace." Lokacin da yake wannan furucin sai da tsikar jikina ta tashi, sai na fara nadamar abin da na yi gabaki ɗaya. Abin da na yi hasashe da zargi muke yi, domin dai babu ma wanda ya taɓa ganina da idanuwansa ya ga kuma yarinyar da ya lalata, sai dai muna jin labari a gari da kuma irin alamomi da yake nunawa cewar yana neman mata. Tokar kuka kawai take tana faɗin, "Sammani, ba na son irin wannan mummunan kalaman naka. Wai shin menene ma yaron nan ya yi? Sannan kuma da menene zai ji ne wai? Kullum cikin aibata shi kake yi, ka tsane shi kamar ma ba kai ne ka haife shi ba. Sam baka ganin irin wahalar da yake maka. Yana fita ya nemi kuɗi rana, ruwa, iska tare da hargitsa. Yana hargitsa bola da shiga kuɗiɗɗifi domin dai ya samu rufin asiri ya kawo maka cikin gida, amma baka gani. Kullum mugun fata kake masa. Kada ma ka sake aibata shi matuƙar ma kana so ka ga farin ciki a gidan nan. Wallahi tallahi ka ci gaba, ka ci gaba. In ka ci gaba da aibata shi na tabbatar da cewa ba za ka sake ganin farin ciki a gidan nan ba." Kawu Sammani ya kama hanya ya fita daga ciki, ransa na mugun wani zugi. Yaron nan gashi ya faɗa da bakinsa yana neman mata, ashe ma da gaske ne ma ba ƙarya ake ta yi masa a gari ba. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. A zuri'ar Malam Zangina mai almajirai aka samu wannan zakkar. Lallai Allah ya jarabce shi, dole ya nema masa matar aure domin gujewa abin da zai je ya dawo. Wannan ya wuce da wasu kwanaki kenan sai wani al'amari bai sake giftawa ba a tsakankaninsu. Sabgarsa yake ina sabgata. Ko kallo na baya yi, sai dai kan ni idan ya shigo gurin Tokar ma nakan yi ta satar kallonsa ina kallonsa. Ganin ya yi ta sharshar da shi a lokacin yana sauya sabbin tufafi. Dama baya tu'ammali da manyan kaya. Ya fi amfani da ƙananan kaya kasancewar yana da siffa mai kyau, sai kayan suke yi masa kyau a jikinsa. To cikin kwanakin nan ina ganin ya samu kuɗi ne domin dai ya sauya komai har da ma takalma da sabbin facing cap da dai sauran kayan gayu. Matsalata da shi ƙazanta, ɗakinsa idan mutum ya shiga yawu ba zai iya haɗiyewa ba saboda wari da tsamin hammata. Tsab za ka gan shi yana ƙamshin turare, amma makwancinsa ba za a rasa kuɗin cizo da sauran ƙwarurruka ba. Yau ma cikin sabbin kaya ya shigo, ya yi kyau sosai matuƙa, wanda har ma na kasa ɗauke idanuwana daga kanshi, ya ritsa ni ina kallonsa. Ɓata fuskarsa ya ce, "Idan ma ki mayya ce sai dai ki ci kanki." Uffam ban ce masa ba. Na kawar da kaina ina yamutse fuska. Tokar ta ce, "Kada ma ku yi, don Allah ku rufa mana asiri. Don Allah kar ku yi. Kun ji ko?" Da sauri ya ce, Ni ina ruwana da ita? Kawai na ritsa ta ne tana ta kallo na kamar ma za ta cinye ni, kuma ƙwalelenta," ya faɗa yana ɗaukan babbar wayarsa da ke aljihunsa.
Can ƙasan maƙoshi na ce, me ma zan yi da kai? Ko na rasa miji ba zan aure ka ba, gwara ma na zauna a haka har rayuwata ta ƙare da na auri basamude kaman ka. Tokar ta ƙyalƙyale da dariya tana kallo na ta ce, ki dai yi addu'a Allah ya baki miji kamar sa, mai zuciyar neman halan, jarumi, wanda bai yarda da roƙo da maula ba. Shiru nai ban tanka mata ba. Ya ce, Tokar, na fara neman aure fa. Guda ta rangwaɗa baki a washe ce, alhamdulillah, amma na ji daɗin wannan labari. Yana dariya ya ce, yarinyar ma ai ba ɓoyayya ba ce, ‘yar gidan Alhaji Lawan ce. Bakinta ta riƙe da cewa, ashe ‘yar babban gida ce, to yanzu magana ta yi nisa ne? Ina nufin iyayenka sun san halin da kake ciki? Girgiza kansa ya ce, ina so da na samu kawo ɗan Lami da maganar sai a san yadda za a yi. Ta ce, to hakan yayi, Allah ya tabbatar da alheri. Lallai idan al'amarin nan ya tabbata za mu sha kaɓakin arziki daga gidan Alhaji Lawan domin dai attajirin gaske ne. Shiru ya yi mata yana ci gaba da latsa wayarsa domin dai ba wannan ne a gabansa ba shi. Ni kuwa tunani na shiga yi na yarinyar da yake so ya aura. Na san 'yan matan gidansu su biyu ne kacal, Sakina sai Shafa. To Shafar da ita kaɗai nake shiri. Ita kuma Sakinar girman kai ne da ita, shi yasa ma san ma jinin mu ma bai haɗu ba, saboda tana jiji da kai. Ganin babanta yana da farcen susa, shi yasa take ganin kowa a ƙasƙance. Ni kuma to ba ma shiri. Tokar, kin ga hotonta, ya faɗa yana nuna mata hoto a wayarsa. Kawai sai na tsinci kaina da leƙawa domin dai a lokacin gabana faɗuwa kawai yake yi. Haka kawai bana so a ce Sakina ce domin haushinta nake ji. Gaggawar janye wayarsa yayi tare da cewa, ke nake nunawa da zaki wani zuro min kai don munafurci? Kunya ce ta kama ni. Jiki a sanye na janye jikina. Ya ci gaba da nuna mata yana murmushi. Ita kuma sai fara'a take tana faɗin, ai kuwa kyakkyawa ce da ita, caras cas daidai da kai, Allah ya kai mu lokaci. Wani irin kutuntunin baƙin ciki ne ya tsaya mini a wuya. Kwanciya na yi tare da juya musu baya, takaici kamar ma ya kashe ni haka nake ji. Ina kwance ina ji suna ta tattaunawa akan magana, yana ƙara tabbatar mata da cewa da gaske aure zai yi, domin har ya fara tanadi duba da cewa yarinyar 'yar masu hannu da shuni ce. Bai fita daga ɗakin ba sai da Tokar ɗin ta tabbatar masa da cewa za ta sanar da mahaifin shi halin da ake ciki, sannan ya yi mata sallama ya fita. Yini na a kwance ina birgima, daga zarar na tuna da al'amarin sai gabana ya yanke ya faɗi. Wani yanayi na shiga wanda ni kaina na gaza gane abin da yake damuna. Abin da ya fi tsaya mini a raina yadda Bahago zai yi aure ya bar ni, dama kuma ya sha faɗa min cewa ba zan taɓa aure ba. To sai gashi maganarsa tana nema ta tabbata, tunda har yanzu babu wanda ya taɓa zuwa soron gidanmu da niyyar ya zo zance gurina. Yau shekaru na 24 a duniya. Babban tashin hankali Bahago ya yi aure ni. Babban tashin hankali Bahago ya aure ni ina zaune babu wani labari. Da ƙyar na ci abincin dare na koma na kwanta ina saƙa wasikar jaki. Ga wani abu mai bala'in nauyi ya zo ya tsaya mini a wuya, na rasa ma yadda zan yi da rayuwata. Kawai sai na cusa kaina cikin hijabi na fara zubar da hawaye domin kukan kaɗai zan yi in samu sassaucin. Shigowar Kawu Sammani ya sa na yi shiru tare da natsuwa domin maganar da suke da Tokar ɗin ta ɗauki hankalina. Jin furucinsa a kan lamarin ya sa zuciyata ta ɗan yi sanyi. Ina ganin tun da bai amince ba dole shi ma Bahago ɗin ya haƙura da yarinyar ya nemi wata. Ita kuma Tokar ce lallai fa sai an je an nemi auren, idan iyayen yarinyar sun ce ba za su bashi ba to sai a haƙura ɗin. Kawu Sammani ya amince da maganarta ba don ransa ya so ba, a jikinsa kawai yake jin kamar ma al'amarin ma ba mai yiwuwa ba ne, ko kuma in ce ba zai yiwu ba, tunda babu wanda bai san Alhaji Lawan ba a unguwar, attajirin mai kuɗi ne, mai iza da ƙyamar talaka, baya buƙatar abin da zai haɗa shi da talaka ko ya yake. To abun da ya biyo bayan al'amarin bai yi wa kowa daɗi ba, domin ko da su babana suka je gidan da maganar auren, Alhaji Lawan ya nuna shi san ma bai san da maganar ba, kuma ko da zai aurar da ‘yarsa ba zai ba wa wanda ma ba shi da sana'a ba. A ganinsa sana'ar jari bola gongon ai ba sana'a ba ce, a cewarsa ma duk ta wannan hanyar yara suke lalacewa da sata da kuma shaye-shaye. To saboda haka shi ba zai aurar da ‘yarsa a gurin da bai cancanta ba. Babana ya fusata sosai domin dai gaza haƙuri ya yi a lokacin shi da Alhaji Lawan ɗin suka dinga musaran yahu. Alhaji Lawan ya kira 'yan sanda suka tafi da babana, a cewarsa ya yi masa ƙazafi akan dukiyarsa da yake nema ta hanyar halal. Kawu Ɗanjuma ya dinga ba shi haƙuri akan ya janye maganar, rashin fahimta ne duk ya janyo haka. Amma Alhaji Lawan ya rufe idanuwa rub, sai da ya tozarta babana hankalinsa ya kwanta. Kuma Bai sa an fito da shi ba sai can dare. Ai kuwa a daren babu wanda ya sani. Bahago ya fito ransa a mugun ɓace, gidan Alhaji Lawan ɗin ya nufa, ya sa aka yi sallama da shi. Ko da ya fita ya gan shi, sai ya nufi komawa cikin gida. Da sauri ya tari gabansa, idanu a rufe, ya fara yi masa tijara irin ta kangarun matasa marasa kunya. A fakaice ya dinga cin mutuncinsa da dukiyar tasa, kuma ya sha alwashin cewa, daga rubutu ne ba na gane me ake nufi, kar ku ce wai ni na gagara faɗa. Ehen, ya sha alwashin cewa sai ya yi sanadiyar da ‘yarsa ta gagare shi. Alhaji Lawan hankalinsa ya yi masifar tashi, ya fito da waya zai kira jami'an tsaro. A lokacin Bahago ɗin ya fito da wata ƙaramar bindiga daga aljihunsa, ya nuna shi da yatsa tare da faɗin, "Ni zan zama ajalinka, kuma sai na yi sanadiyar dukiyarka ta lalace, tsohon banza, tsohon wofi." So sai Alhaji Lawan ya tsorata, kuma ma bai taɓa tunanin kangarewar yaron har ta kai haka ba. Shi duk kuɗinsa har yanzu bai mallaki bindiga ba, amma ga ta a hannun ƙaramin yaro yana yi masa barazana. Jikinsa ya dinga rawa, ya nemi su yi sulhu. Shi kuma Bahago ya ƙi yarda, sai da ma ya gama tsoratar da shi tukunna ya mayar da bindiga aljihunsa ya bar gurin zuciyarsa fes. Bai ga ɗan iskan da zai taɓa martabar iyayen shi ma ya haƙura ba, musamman kawunsa ɗan Lami wanda ya sadaukar da rayuwarsa a kansa, shine yau aka wulaƙanta, aka tozarta shi akan har ma aka rufe shi a sel. Don haka wallahi sai ya ƙudiri wani abu a ransa domin ya ƙara ƙuntatawa Alhaji Lawan. Tun da na samu labarin rushewar auren, hankali na kwanta, sai dai kan na ji ciwon tozarci da aka yi wa mahaifina, don har kuka na yi a lokacin da ya shigo gida. Jikinsa duk ya bi ya sha ƙwarjene ƙwarjene ne ko cizon sauro ne ko menene oho, ya yi zuru-zuru saboda fargaba da tashin hankali. Babu abun da yake nanatawa sai inna lillahi. Tokar kuwa sai tsitsinewa take yi, tana aibata zuriyar Alhaji Lawan, tana ɗaukowa tun daga inda ta sani da inda bata sani ba, kamar yadda kuka san ta masifaffiya ce. To dai duka duka a nan wurin zamu dakata, sai mu haɗu da ku a littafi na gaba don jin yadda za ta kasance. Kamar yadda kuka sani, Tokar da jikokinta, mu ga halin da za a shiga. Shin wane ne zai riga auruwa, ko kuma dukansu ba za su auru ba sai dai a haɗa auren dangi? Ni dai ban ce ba. Ya zai da abokin shi da ya ce yana son ƙanwar tasa, wanda ma har yana bibiyanta, amma yana jin tsoro, ko in ce ƙwarjinin da take mar yasa baya iya yi mata magana. Amma duk wasu abubuwa da ake samu a jikin mace, kama daga cikin dunduniya, cikin halitta, baya, ƙirji, waye da sauransu duka, ai ya ce wannan duniyar ni'ima ce wanda ba kowace mace ake iya samu ba, kuma ya describing ma abokin nasa ita. Amma shi bai fahimta ba saboda gaba, ko kuma in ce akwai soyayya din, amma wannan ƙiyayya da masifa wanda yake zama a wuri ɗaya yake haifarwa ya riga da ya shiga tsakankanin su, ya affecting zamantakewar su. Amma dai bamu sani ba me zai faru gobe, Allah ya sani. Saboda haka duka duka mu da haɗu da ku a littafi na gaba don jin yadda za ta kasance.